Hausawa dai sun ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Sadiya Haruna, wannan da ta yi fice da rawa da maganganu a shafin Instagram, ta shiga hannun 'yan sandan jihar Kano sakamakon cafke ta a yammacin ranar Asabar ɗinnan da 'yan sanda suka yi bisa zarginta da ɓatawa jarumin fina-finan Hausa Isa A. Isa suna.
Zance harshe fito shi guba ce.
Bayan da ya kai korafi a gaban 'yan sandan, a yanzu dai bayanai na nuni da cewa za a ci gaba da riƙe Sadiya Haruna har ya zuwa ranar Litinin, inda za a miƙa ta gaban kuliya domin ta warware saƙar da ta ƙulla.
Ne wataran wasu ne da hakan na amince.
Tun da farko dai saɓani ne ya shiga tsakaninsu, wanda a can baya masoyan juna ne. Daga nan ne kuma sai ga bidiyon Sadiya Haruna da ta riƙa wallafawa, inda aka ganta tana zargin tsohon saurayin nata da manyan laifuffuka da suka hada da zina da kuma neman maza, zargin da Isa A. Isan ya musanta.
Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana.
Ga dai cikakkiyar hirarmu da jarumi Isa A. Isa akan wannan batu kamar haka.
Yauwa, kana ji na?
Eh, a nan Kano ne aka yi arrestin ɗin?
Eh, a Kano ne. Yarinya ce na yi zan taimake ta a rayuwa ta daina iskancin da take, kowa ya sani. Kowa ya san batsan da take a social media. Na yi ƙoƙarin in ja ta in hana ta, na so ma hana ta, na sa take kasidu. Don ta shiryu ta gane wace ce ita saboda bakin mutane. Saboda ta zo da farko ne domin in taimake ta, saboda wai yan fim sun cuce ta. Ta zo min da fim da aka ce mata ta same ni zan taimake ta, na kwa taimake ta, na karɓi fim din na gyara mata, ina ƙoƙari a sai da shi. So ta zo muka shaƙu da ita, muka zama tim da taya, irin duk wani abu tana godfather a social media. To matsalar da ta faru tsakanin ni da ita haka kawai, wai saboda na ta ƙi ta daina abin da take, na zaunar da ita na ce to ni tun da abin haka ne, kar a ce an yi amfani da wannan abu na waƙoƙi an ciwo musulunci mutunci da ke da ni. Tunda ba za ki fasa abin da kike ba, in ma kin yi za ki ci gaba. To akan wannan ne kawai yarinya washe gari kawai sai na ce tunda haka ne shi kenan, ki je ki rayuwarki, Allah ya sani in gaske ne. Sai na yi blocking ɗinta, na yi blocking ɗinta ko ina. To washe garin kawai sai na fara ganin post wai ni ɗan zina ne, ba ni da uba, ni wane ne, ni wane ne. Wallahi garkuwa Allah kenan ko kai mutum ne. In na taɓa luwaɗi kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. Ban taɓa ba. Amma ta furta cewar ni an yi luwaɗi da ni a gabanta. Kuma ina kai wa mutane ɗan fim suna ci ni ma su ci ni. To wannan dalili shi yasa nake so kotu ta bi min hakkina. Ta ce ba ni da uba, ta ce kuma ni ɗan neman maza ne. To wannan ɓatanci da ta mun a duniya shine nake so kotu ta bi min hakkina.
Yanzu ranka ya daɗe, tana kulle kenan a police station ko kuma an?
Eh, wannan ka rubuta ka aje, tana kulle a police station, sai ranar Monday za a kai mu a kotu insha Allah.
To amma ranka ya daɗe, maganan auren da aka ce ta ce ta yi kirarin.
Kai wallahi bara in gaya ma abin da ya faru, maganar aure ƙarya ne. Matata ce ta bakanta min akanta. Muna maganar cewar ina so ta shiryu in aure ta. Ai ko a bariki ma kana zuwa gidan karuwai ka auro, ka ɗauko mata ka shirya da ita ka aure ta. Ba haramun bane, ni namiji ne.
Gaskiya ne.
Kai na yi ne saboda matata ta ɓata min rai a kanta. Shi ne na ce mata ta ce mun yi aure, ni ma zan ce mata mun yi aure. Ƙarya ne kuma ai daga ƙarshe ta zo ta ƙaryata, na ce kuma ta fito ta ƙaryata. Ta kuma fito ta ƙaryata, ko ba ga ƙaryata da ta ba. Ta ce kawai she's joking, tana magana ne da mutane da sauransu.
To amma
ni babu.
Ta yi ikirarin cewar dalilin ɓatawar ku saboda ka ganta tare da Adam A. Zango, akwai gaskiya?
In na gaya ma wani abu za ka yi da? Na rantse ma da tsarkin mulkin Allah ba akan Adam A. Zango ba ne. Na rantse ma da wanda ya halicce ni, ban san magana akan Adam A. Zango ba. Ita ta kire 18 ɗin wannan kawai ta faɗa. Wallahi tallahi babu maganar Adam A. Zango. Dan me zan shiga rayuwanta tana tare da Adam A. Zango? Saboda ni.
Yanzu misali muna da aure ne kuma zan batta ta mu'amala da wani?
A'a.
Misali na gaskiya fa. Mutum nawa ta yi mu'amala da su? Wallahi tallahi ba akan Adam A Zango bane. Ban san maganar Adam A Zango ba, ita ta shigo da abin dan ta faranta wa Adam A Zango ya ga kamar haka ne. Wallahi ba a kansa bane. Ka ji na rantsi ma, saboda ni ina da kyakkyawar fahimta da Adam A Zango, yana respecting ina na respecting nasa. Duk industry ba ni da abokin faɗa.
To
Kuma duk industry sai dai mutum ya yi min sharri akan waɗannan abubuwan da ta zana. Ni gidanmu yana nan Dukurawa Jakara nan da local government, sharifi ne ni, ka faɗa wa kowa a je family house ɗinmu.
Yanzu Idan ta nemi afuwa za ka iya yafe mata akan wannan abun?
Za a gani. Ai maganar afuwa bata taso ba, sai ta nuna wa duniya abin da ta faɗa ƙarya ne, kuma sai kotu ce za ta yi mun tsakani da ita. Saboda ni wannan kasafi aka yi min, ko na bari yan uwana ba za su bari ba. Ina da yan uwa da muke uwa ɗaya uba ɗaya, mu ina da wanda muke ciki ɗaya mu bakwai. Ina da kuma waɗanda muke uba ɗaya mutum takwas. To kaga aiko ba zan bar wannan, su ba za su bari ba saboda an ɓata wa family ɗinsu suna.
Gaskiya ne.
To wannan abin shi yake so in ba hakkina. Saboda ba ni kaɗai ba, daman ta yi wa mutane ma. Ta zo ta yi wa yan fim su Alazan Kwal, ta fito ta ce yan fim yan luwaɗi ne. To daman sun gaya mun cewa ina bakin ɗinta, ina kare ta, sun so su ɗau mataki, to abin zai dawo kaina. To ashe haka ne. Duk abin da ta faɗa wallahi sharri ne. Akwai bidiyo da ta sa, ko bidiyo voice note da ta sa. Wannan bidiyon da ta sa. Wa wani recording voice note haka da ta yi recording. Yau kusan wata ɗaya da yin wannan, mun yi samu matsala da ita, ni na saba mata. Ina kan hanya ta dawowa da Katsina, sai nake ni cewa tana ina, domin zan ba ta haƙuri a lokacin. In kai wa mutum laifi za ka iya ba shi haƙuri. Shi ne muka dinga waya da ita, tana cewa ni ba za ka ganni ba, waye ba na so da wani, na ce mata ina daidai da wani. Duk wannan akalla yayi wata ɗaya, amma yau sai ta yi amfani da shi kamar yau ne nake neman ta, nake neman ta, nake son ba ta haƙuri. To kaji kissa tata da halayya nata na ƙarya na rashin mutunci. Ka gane ko? Ta yi ne domin ta ɓata na idan duniya. Kuma duk mutumin da Allah ya rufa mai asiri, billahi lazi mutum bai isa ya tona masa ba. Ni namiji ne kuma ɗan adam ne. Kaddara ce na tabbatar ta zo min. Tunda daman an mun magana akan hakan, ban ji ba ban gani ba. Saboda na san akwai dalilai za ta iya shiga malamai a kaina, to Allah ya sa addu'ar iyaye da addu'ar ƴan uwa ya karye. Akan abin da nake so in taimake ta bata tsaya akan shi ba, na ga na haƙura da ita. To wannan dalilin shi yasa take so sai ta ɓata ni a duniya akan waɗannan abubuwan da take faɗi a kaina.
Ok, idan na fahimce ka, kai ne ka juya akalarta daga rawar da take yi irin wancan ta koma
Wallahi tallahi garkuwa ni ne. Saboda na ce mata in har ta nutsu zan iya aurenta. In har ta nutsu akan wannan muke da ita zan iya aurenta. Ba wani abu ba ne tunda Allah ya haɗa mu. Wallahi garkuwa ni ne nake hana ta wannan batsar da take, wanda duk duniya ta san rashin mutuncin da take yi a social media. To ashe ba mutuncin ne da ita ba, abin zai dawo. Ruwa ka gaya duniya in na san me neman maza kada Allah ya bani rabon duniya da lahira. In nema ƙarya ai kai dan adam ne, Allah yana kallo na, wallahi ban tawai ba. Ina da kyakkyawan family, kowa ya sani ina da zuri'a mai kyau, amma yau ta zo ta ɓata zuri'a ta, ta ci min mutunci a idon duniya.
Gaskiya dai.
To kaga ba zan iya haƙuri ba sai na ɗau mataki, sai duniya ta yarda cewar yarinyar nan ƙazafi ta min.
Nan gaskiya ne.
Saboda ba ni kaɗai taiwa ba, ta yi wa mutane da yawan gaske, kai mijin da ta aura ma abin da ta yi mai kenan. Sai kotu ce ta raba su. Mijin da ta aura ban sani ba auren suka yi ba aure suka yi ba, tana da ya, amma tana gaya mun mijin da ta aura ba ta ɓoye mun komai ba. Ka gane ko?
Eh.
So amma ban tabbatar ba tana da ya. Mijin da ta aura ma, kai bari in gaya maka ma, ka rubuta ka ajiye. Garkuwa. Usuwaye Jakadiya? Ka san Jakadiya? Tonan siriri?
A'a.
Ka san su dai a social media.
Eh, na san su, na san, amma ban.
To ka rubuta Billahi lazi ta san su. Na rantse ma da Allah ta san su waye su.
Ok, a sanda kuka yi tarayya da ita ta bayyana maka haka cewa ta san su?
Saboda sanda muka yi tarayya da ita tana magana da ita a ɓoye, ƙarfe 2 dare, 1 dare su yi magana da shi, namiji ne. Kuma bari in gaya ma, suna magana kuma su yi chat, sai dai in ta goge chat ɗin, su yi chat, ta so abin da take so, ta tura abin da take so, ya yi posting a ɓoye. Din na san wannan. Na rantse ma da Allah yau ba a fi sati ɗaya ba. Na ce mata jakadiya, ni ban san jakadiyan nan ba, ta abin ta yi blocking ɗina. Ta ɗau waya ta yi magana da jakadiya, ta ce ta buɗe Isa ya Isa. Kaga in bata santa ba ya za ta bata go ahead irin abin nan ta bi?
Gaskiya.
Wallahi tallahi ban ƙarya ba, ta san waye jakadiya, namiji ne. Ka ji dai na rantse ma. Na rantse ma da Allah ka buga duniya ta san waye jakadiya.
To Allah ya kyauta, ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.